Allah ya warkar da ita. Ta ba da sadaka ga 'yan hizba na ₦500. Allah ya saka mata da alkhairi. Gashi a sa asusu. Allah ya saka da alheri. Wannan ta ce, assalamu alaikum, da fatan kana lafiya, ga tambaya na kamar haka. Da Allah malam, mai shekara 16 za ta iya yin azumi 30 a sha ruwa lafiya? Ƙwarai kuwa, mai shekara 16 azumi kai sosai ma. Mai shekara 16 ta yi azumi, ba shi kawai, ba shi kawai, inda ba in ba yana yi ba shikenan, ba shi kawai. Mai shekara sashen ya kalli ƙasa. Mai shekara 16 za ta iya yin azumi insha Allah ta'ala, ai ta balaga insha Allah. Kuma tsage. Wannan ta ce, assalamu alaikum, don Allah malam, ina son a taya ni da addu'a, ina son in koma gidan mijina kan ‘ya'yana. Tab, bayan wa'azin nan da muka yi gaba ɗaya. Allahu akbar. Ai mata addu'a, Allah ya sa alheri ne ta koma, Allah ya mai da ita gidan mijinta da alherinsa. Eh, masha Allah. Malam, dan Allah ka yi min addu'a, yaro na maƙiya sun sa shi a gaba har ya bar gari. Malam, dan Allah a taya mu da addu'a. To baki san dai meye dalilin barinsa gari ba, sanin maƙiyi Allah ya baro kansa ne kawai. Yawwa, kowa ai yana da maƙiyi, me yasa duk ba a kori kowa ba? Ku daina liƙa abubuwa kuna ƙirƙirar maganganun da ba haka ba. Allah dai ya dawo miki da shi yasa alheri ne. In kuma inda ya tafi a can arzikinsa yake, Allah ya bashi arziki mai albarka, ya kawo muku kusakata kuwala. Malam, Allah ya ji kan iyayenka, tambaya na ita ce kamar haka. Malam, idan mutum ya fara al'ada sai ya yi azumi 30? Ƙwarai kuwa, wani 'yan ƙananan 'yan matan nan ne masu fara al'ada suke yi. Duk wacce ta fara yin al'ada, azumi 30 ya hau kanta ko 29. Maza maza maza, karki yadda ki zauna. Duk wacce ba ta azumi tana al'ada, akwai hadari a rayuwanta. Malam, barka da wannan safiya, kana lafiya? To na'am. Wannan ta ce, malam, barka da safiya, da fatan kana nan lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Me haka kana tara wa kanka aiki, kurin ka ajiye wanda aka amsa mana. Ba a ji ne? To ai haƙuri, bari a tada inji. Wannan ta ce, assalamu alaikum, ga tambaya ta kamar haka. Malam, mijina ne baya bani abinci, kuma yana zagi na, kuma baya azumi. A a a a a. To Allah ya sauke. Ta ce baya bata abinci, yana zaginta, kuma ma shi baya azumi. Malam, kuma mamansa tana zuwa wajen karatun nan naka. Malam, ai wataƙila bata sani ba maman nasa da kike so ki kafa hujja da mamansa, wataƙila ai bata sani ba. Hajiya kan bata ma san ana yin wannan abun ba. Dan haka mijinki dai Allah ya bashi ikon gyarawa. Tace a kuma malam gama baya sallah, ga yawan zagin iyayena. Malam, duk damuwa na baya iya biya min buƙata. Kuma ni malam ni mareniya ne. Ta ce ita wannan abun yana damunta, ya za a yi a ba ta shawara? To ai wata tambayar ta ku ne ma sai dai haƙuri, Allah ya sauke, Allah ya ba da yadda za yi. Na farko muna miki addu'a Allah ya kuɓutar da ki daga wannan mummunan hali. Wannan miji naki da yake da wannan hali mara kyau, Allah ya shirya miki da shi.
Ya kamata a tabbatar da dai abin da kika faɗa ɗin. Idan har yana yin wannan abun, ya kamata iyaye su shiga ciki. Ko da yake kin ce marainiya ce ke, to a nemi danginki da 'yan uwanki da waɗanda suke kula da ke, a yi musu bayani, a kira shi, a yi masa faɗa, a yi masa nasiha, ya gyara, ya rinka sallah, ya rinka azumi, kuma ya rinka kyautata. Ita kuma mahaifiyarsa, dan Allah idan ta sani, dan Allah kada ta ɗauki wannan tambaya a matsayin gulma ko cin fuska. An kawo ɗanki ne don ya gyara. Dan Allah ki kira shi ki masa faɗa, dan fa duk ɗan da baya sallah ɗan wuta ne. Kar ki bari ɗanki ya zama ɗan wuta. Duk ɗan da baya sallah baya azumi ɗan wuta ne. Da haka ke ƙoƙari ki sa ɗanki ya gyara halinsa. Wannan ce, malam ya ibada, malam ina so a taya ni da addu'a, ina so in koma gidan mijina. A'a, yau dai abin naku dai sai addu'a. Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam barka da warhaka, da fatan kana lafiya, da fatan ka tashi lafiya, Allah ya sa haka. Malam, yayata addana tana cikin matsalan aure yau shekara 5 da yin aurenta, suna zaune lafiya kalau da mijinta, ba fada ba komai. Haka kawai ya rubuta mata takarda ya ce ya sake ta, sannan wai daga baya ya ce kuma ya dawo da ita, ta dawo gidansa, kuma ta yi ta dawo gidansa ta yi idda, amma dai hakan bai yiwu ba. Yanzu gashi tana so ta koma gidanta, amma fa abu ya gagara. Ma'ana ya ce ta dawo gidansa ta yi idda, ta ƙi ta dawo saboda tana cikin fushi. To yanzu ta gama tana so ta koma gidan nasa, ina jin yayi fushi, ya tabbatar da sakin kenan. Kuma malam mijinta fa yana son ta kuma tana son sa. Malam a taimake su da addu'a, Allah ya dawo mata da hankalin mijinta, ya zo ya dawo da ita saboda tana son komawa. Ni fa jama'ar magana komawa auren nan yau kam da shi muka farka wallahi. Ku duba duk wa'azin da muka yi akai gashi nan. Shi yasa na ce muku ku daina barin auren ku yana mutuwa, za ku rinka da na sani. Ku yi ta haƙuri, ko kin je kin kashe auren kin fita, sai ki zo kuma kina ta neman ya za a dawo. Yanzu wannan kuma da taurin kanki, ina ce ya ce miki ki zo ki idda a gidansa, kika ƙi ki yi. Gashi yanzu kin je kin dawo kanki, kina so ki koma, abu ya gagara. Yanzu so ake a ce an mata sammu, an mata magani, abu ya gagara. Allah ya shirya. Wannan ta ce, malam da fatan ka tashi lafiya da kowa da kowa. Malam ni ɗalibar ka ce, duk shekara ina zuwa karatun nan, ni yar Deba ce, garin Deba. Ta ce ina zuwa gidan addana, gidan yayarta kenan, duk watan Ramadan saboda in halarci wannan karatu naka, amma bana ban zo ba saboda zuciyata ta samu rauni. Malam kullum ina jin tafsirinka, amma ranan Na ji abin da ya karya min zuciyata. Na ji kana magana kamar da ni kake. To yanzu ke ni ban san ki ba, a sama kike, a ƙasa kike, a Deba kike, a Billiri, a Kaltungo ne, a Bebeji, a Kano, a ina, ni ban san ki ba. Kina zuwa karatu, Allah ya miki albarka. To bana kin samu raunin imani baki zo ba. Ni kuma ina dan wa'azi na, wallahi ban san ki ba, wallahi ni ba da ke nake ba. Allah hukumun yanke, haƙuri, ki haƙuri. Ina jin wani wa'azin ne ta ji, shedan ya ce mata fa Malam Abdallah da ke yake, wataƙila shine ta daina zuwa, bana bata zo ba. Don Allah ko za mu haɗa mata kuɗin mota ta dawo? Ya kamata ta dawo gaskiya ta zo. Ni ban ma san da ke ba, ban san me ya faru ba. Kawai dai shi wa'azi haka yake. Allah ya mana afuwa. To wai kuma sai ta ce saurayina da nake so ya fito zai aure ni, babana ya ce baya son sa, kuma yana so na, nima ina son sa, amma babana ya ce ko bayan ransa bai yadda ba na aure shi, ni kuma na ce in ba shi ba ba zan taɓa yin aure ba. Eh, ai dole, tunda kika yi wa babanki taurin kai, dan kin yi wa Malam Abdallah ai ba mamaki ai. Ƙwarai da gaske. Ka ji halinta ya fito ko? Kun ji dai halinta ya bayyana ko? Amma fa muna ƙaunarta fa, muna so ta dawo. Amma laifi ta yi, kuskure ta yi. Yanzu ka gaya wa babanka, babanka ya ce kada ka yi aure, ka ce kai kuma in ba shi ba ba za ka yi aure ba. Akwai ladabi a cikin nan? Ku daina yi 'yan mata 'yan ƙarshen zamani. Yanzu haka in kin ganta a bushe take, 'yar birit za ki ganta kamar ka yi ture ta da hayakin bakinka. Har kin isa baban ki ce ba za ki ce wai ba za ki aure ba in ba nan ba, ba shine sababin zuwan ki duniya ba. Wannan rashin ladabi ne wallahi. To wai a hakan fa kai, wai a hakan wai kuma wai ta aiko min wai ai mata addu'a fa auren ne ya tabbata. Kai. To amma daga baya ta rubuto takarda ta ce wai na ji wani wa'azinka, ina shaida maka na haƙura da shi saboda wa'azinka. To ai baki dawo ba kuma. Yanzu za a ban cin hanci kenan. Ta ce ta haƙura da shi saboda wa'azina. Kai min addu'a Allah ya canja min da mafi alheri. To Allah ya canja mata. To abinda za a yi wannan, ta rubuto takardarta da sunanta da lambar wayarta wa 'yan Hizba. Za mu duba mu nemi wasu mutanen kirki a haɗa ta da mutumin kirki insha Allah ta'ala. In Allah ya so yadda, in dai mutum mai kirki ne, ni kuma sai na aurar da ita da ikon Allah, tun da dai ta yadda za ta bi ubanta, za ta bi iyayenta, kuma ta yadda za ta rinka jin wa'azi. Ai ya kamata mu taimaka mata ko? Eh, za a samu wani mai dan maiko maiko a haɗa ki da shi. Eh, mai dan dama dama, eh, mai dan haske haske. Allah hukku jam. Malam, dan Allah a taimaka mana da addu'a. Ina jin kamar ta ba da sadaka 200 ma ko? Eh, ina jin ta ɗan yi kuɗi ne ai wataƙila. Ga 200 ta ba da sadaka. Wannan ta ce a taimaka mata da addu'a, a yaronta ne suke yin adashe, a suna tara kuɗin adashe. Wai sai aka je aka ɓalle ɗakinsa, aka ɗebe kuɗin naira 260,000. Don Allah a mana addu'a, Allah ya tona asirin wanda ya ɗauki kuɗin. Allah ya sa in Allah ya tona asirinsa bai baki kuɗin ba ya damu, akwai damuwa ai. Allah ya tona asirinsa ya ba ku kuɗinku. Ga ‘yar 200 ta aiko, Allah sa ba a cikin kuɗin adashen ta aiko su ba. Riƙe na a ba ‘yan Hizba. Allah ya ba da lada, Allah ya taimaka. Wannan mai tambayar take cewa malam ka tashi lafiya? Ai kware kuwa, alhamdulillah. To Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara hasken kabari, amin. A gaskiya malam muna alfahari da kai kuma muna matuƙar ji da kai a garinmu mai albarka, kuma muna godiya sosai da addu'a. A gaskiya malam bana 'yan mata sun yi aure sosai, ba a magana. Muna so a ci gaba da yi mana addu'a a sauran 'yan baya su ma Allah ya ba su mazaje na gari su yi aure da yawa. To alhamdulillah, addu'a mu ta bara ta karbu kenan.
Kin san da zamu tashi tafsiri muka yi taiwa 'yan matan na addu'a. Ashe shi yasa bana duk ban gansu ba. Ashe duk sun tafi, wata ta tafi Kaltungo, wata ta tafi Billiri, wata kam ina jin ta kai ma aka kai ta kusa da Kano kenan. To Allah ya muku albarka. Kai, na ji daɗi ƙwarai. Ai gwanda ai ta aurar da ku wallahi. Ku je ku ta hidiman gidan miji da samun lada. Mala, ci gaba da mana addu'a, muna godiya sosai. To 'yan matan wannan ne suka kawo, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ba da lada. To wannan tambayar tana da ga sadakar 200 ita ma ta kawo, ita ma addu'a ce wannan? Ta ce da Allah mala taimaka mana da addu'a. To tambayar ta addu'a ta yi tsawo, sai gobe za mu karanta. Ga dai sadakar 200 ta bayar. Na'am? Yaranta ne suke yin shaye-shaye, suna tsotse-tsotse a wannan gari, ta ce a musu addu'a. To Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya shirye mata da su, Allah ya ganar mata da su, Allah ya shiryar da su. To a ɗan bani 'yan mintuna kaɗan da Allah, akwai kyaututtuka da zan bayar na tambayoyi da zan yi a gurguje. Tambaya ta farko, halas.